Iyayen annabi ma kaza kaza. Kai kai, wallahi billahi ka yi hattara.
Babban malamin addinin Musulunci Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya gargaɗi waɗanda suke kai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ba rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ba ne, suna tutiya da wasu hadisai waɗanda suka ci karo da ayoyi birjik a Qur'ani waɗanda suke nuni da adalcin Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa baya azabtar da wanda bai aika masa da manzo ba, tare da cewa su kansu hadisan suna iya ɗaukar fassarar ƙanin mahaifi ko ɗan uwan mahaifi, amma suka yi watsi da hakan, suka dage suka ce lallai lallai iyayen manzon Allah da suka haife shi ake nufi, tare da babu wata hujja da ta tsaya a kansu. Saƙon malam saƙo ne mai matuƙar muhimmanci wanda yake tare da karatu mai matuƙar amfani. Da haka ina ba mu shawara mu saurara har zuwa ƙarshe, wanda muka yanko duka-duka cikin minti 15.
Annabi wallazina amanu, bai ma dace ba ga duk waɗanda suka yi imani da Allah an yastaghfiru lil mushrikina, su riƙa neman gafara ga mushrikai. Min ba'di ma tabayyana lahum wa annahum wa ashabul jahim, bayan ko ya bayyana gare su cewa su ‘yan wuta ne, sun bar Allah, to bai dace wani mumini ko wani annabi ya riƙa nema masu gafara ba ko rahama a gurin Allah. To yanzu wani in ya ji wannan gurin sai ce yawwa, an zo gurin, an zo gurin. To ina aka zo? An zo gurin. Ai iyayen annabi ma kaza kaza. Kai kai, wallahi billahi ka yi hattara, wallahi ka yi hattara da taɓa mutuncin iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi hattara. Allah ramma, ka san akwai wani hadisi da ya shige ma wasu malamai a duhu. Hadisin wani mutum ne ya zo irin masu yawan tambayoyin nan ba gaira ba dalili. Ai dama akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ahlaka alladhina min qablikum kasaratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim. Abinda ya halakar da waɗanda suka gabata kafin ku, yawan tambayoyinku da kuke yi da kuma saɓawa fatawar da annabawanku suka baku. Wani mai tambaya sai ya zo, ana ta yi ma manzon Allah tambaya, sai ya ce ya Rasulallahi aina abi, ya manzon Allah babana da ya mutu da daɗewa yana ina? Sai manzon Allah ya ce inna abaka fil nar, ubanka yana wuta. Ba shi ya tambayar ba, da bai tambayar ba ya ji bakin ciki.
Inna lillahi.
Ai shi yasa wani hadisi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar tashin alkiyama, in zai magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Mutumin nan sai juya cikin ɓacin rai, sai manzon Allah ya ce a kirawo shi, sai ya dawo. Sai manzon Allah ya ce inna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna wuta. To sai wannan maganar da ya faɗi, sai ɗimbin malamai ya suka ɗauki saraha bayanan kalmar hadisin, ya suka ɗauka wai manzon Allah ya ce iyayen shi suna wuta. To abinda mutane suka kasa ganewa, alaramma,
Na'am, akramakallah.
ko mu a nan a tsarinmu na Hausa, ɗan uwan mahaifinka baba kake ce mai.
Tabbas.
Ni ma ɗan uwan mahaifina wa ko ƙani, ko ɗan uwan mahaifiyata wa ko ƙani, baba nike ce mai. To aya cikin wa'inda manzon Allah yake ce ma baba, ai akwai Abu Ɗalibi. Koko ko bai ciki?
Yana ciki.
Yana ciki. To in ya ce inna abi wa baka finnari, Ka gani in ina so in fassara nan da tsarkakakkiyar zuciya in kauce ma kowace shubuha, sai in ce Abu Ɗalibi manzon Allah yake nufi. Me hujjata? Me dalili na? Domin Abu Ɗalibi ya riski wa'azi da labarin annabta da wa'azi da wahayi, amma bai musulunta ba. Amma mahaifin manzon Allah ya riski wannan? Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Mu ba ma yi ma wata al'umma azaba har sai mun aiko mata da manzo ya yi mata wa'azi ta ƙi yadda, to sannan ne azabar. Ana ramma manzon Allah an Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riski zamanin annabta. To dai ƙarƙashin wa makon namu azubina hatta na ba'atha rasula.
Na'am.
To wai ne ka ji wani malami yana tsalle, ai hadisin ingantacce ne, hadisi mutawatiri ne. Eh, mutawatiri ne. To ita aya alqur'ani da hadisi da aya alqur'ani wanne ke gaba?
Allahu akbar.
Koko da hadisi isa sunna da hadisi da aya alqur'ani wanne ke gaba? Alqur'ani yake gaba. To in ka ce hadisin ingantacce ne, ita kuma ayar fa
Ta fi inganci.
Ta fi inganci.
Ta ba shakka.
Domin shi hadisin in malamai suka zo wajen mustalahul hadith ko wajen balaga suna iya cewa zanni thubut ne. Wai sai ai ta jayayya da mutum wai sai ya kai iyayen manzon Allah wuta, alhali ga wannan aya wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula. To ko ka ce an zo gurin, eh an zo gurin, amma ya kamata ka fahimci wannan karatu.
Na'am.
To ‘yan uwa al'ummar musulmi, an da ya hana mu shirka. Shirka haramun ce. Ɗazu Alaramma ya karanta mana wata aya, sai na ga kamar ban fassara ta ba zuwa ƙarshe. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafartawa a haɗa shi da wani abu.
Yaghfiru ma duna dhalika.
Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah yana gafarta ma duk abin da yake ba shirka ba ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi, wanda duk ya haɗa Allah da wani wajen ibada, faqad dalla dalalan Ba'ida, to ya ɓace ɓacewa mai nisa.
ba'ida.
Shi yasa ɗazu sai na ɗan ratsu da wani abu na ce ujubu, wato abin da ake kira ujubu, jiji da kai, ka riƙa ganin kowa ƙaramar halitta ne in ba kai ba, har ma ka riƙa tunanin kai kamar wani ɗan ƙaramin Allah ne. In ka ce kaza za a yi da abin ya faru, sai ka riƙa ganin ai dama ka ce kaza zai faru. Kaga wannan kalmar shirka ne fa wannan alarma.
Allah kare mu.
Amma mutane na ganin kamar abun yana da sauƙi ba komai ba ne. To ban sani ba ko alarama in ya tashi ɗauko mana wannan ayar zai ɗauko ne daga ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanukum awliya'a.
Awliya.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a.
Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku riƙi iyayenku da ‘yan uwanku masoya badaɗayi, inistahabbul kufura alal iman, idan suka nuna kafirci suke so fiye da imani, idan suka nuna kafirci suke so akan imani. Sai Allah ya ce mai gaba.
ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Wanda duk ya jibince su, ‘yan uwanku ne, iyayenku ne, kuka ci gaba da jibinta su bayan kun san sun fifita kafirci akan musulunci, sai Allah ya ce mai a ƙarshe?
أولئك هم الظالمون.
Wa'inda suke irin wa'innan ɗabi'ar azzalimai ne, domin sun ɗauki haƙƙin Allah sun miƙa ma wani Allah ba Allah ba. Sai Allah ya ce mai gaba.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙul, ka gaya masu, in kana aba'ukum, idan iyayenku suka kasance, da suwa kuma?
نعم. وأبناؤكم.
Wa abna'ukum, da ‘ya'yayenku, da suwa kuma?
وإخوانكم.
Wa ikhwanukum, da ‘yan uwanku, da suwa kuma?
وأزواجكم.
Wa azwajukum, da matayenku, da suwa kuma?
وعشيرتكم.
Wa ashiratukum, da danginku.
وأموال اقترفتموها.
Wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyar da kuke tarawa.
وتجارة تخشون
Wa tijaratan takshawna kasadaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi, da nau'in kasuwancin ku da kuke jin tsoron tasgaransa.
ومساكن ترضونها.
Wa masakin tardaunaha, da gidajen zaman da kuka yarda da su.
أحب إليكم من الله.
To in wa'innan abubuwan suka kasance a habba ilaikum minallahi wa rasulihi, in su kuka fi so fiye da Allah, fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa jihadan fi sabili, da jihadi don taimaka ma addinin Allah, fatarabbasu, to ku je ku zauna ku yi ta jira mu ga abin da zai biyo baya.
وجهاد تربصوا. يأتي الله
Hatta ya atiya Allahu bi amrihi, ha Allah ya kawo al'amarin shi ko umarnin shi.
بأمره. الله أكبر.
Kaga duka wannan tsoratar da mu ake, bayan an hana mu shirka, to kada kuma mu riƙi masu shirka mu girmama su.
الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Domin wallahu la yahdil qaumal fasiqin, Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Allah ramma, ci gaba mana daga nan.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين.
Laqad nasarakumullahu fi mawadina kathira, Allah fa ya taimake ku a gurare daban-daban. To a ina ne kuka gaza samun taimako? Wa yawma hunainin.
ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم من الله شيئا.
Wa yawma hunainin, sai Allah ya ce a ranar da kuka raina kanku, ranar yaƙin Hunaini, id a'jabatkum kasaratukum, a ranar da yawan ku ya burge ku, ai yau ko ba komai za mu rinjaye.
كثرة.
Ta bakin wani ɗan siyasa ya ce na anshi mulki ma ina talaka ina gidan ubana, bare yanzu da mulki ke hannuna. Wani gwamna ne da ya burin ƙasa Sai ya faɗi wannan kalmar.
Subhanallah.
To dan Allah ya gwada mai ikon shi, sai ya anshi mulkin.
Yana gidan gwamnati.
Yana gidan gwamnatin, sai Allah ya anshi mulkin. To duk lokacin da kuke jin yawan ku ne ke burge ku, don ba Allah ya kiyaye ku ba, sai kun rena kanku.
Na'am.
Me ke gaba?
إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
In ajabatkum kasaratukum, a yayin da yawan ku ya burge ku,
Lam tughni ankum shay'an.
amma yawan naku sai ya zama falam tuguni ankum shay'a, bai wadatar da ku da komai ba.
Daqat alaykum.
Wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat, sai ƙasar ta maku kunci duk fadinta da yawanta.
Thumma wallaytum mudbirin.
Summa wallaitum mudbirin, sai kuka juya baya da gudu. Me ake so a nuna mana ne ana kai? Akramakallahu, kwamandan yaƙi, waye waye waye, ba yawan ke sa a yi nasara ba, a'a, nasarar daga gurin Allah take. Ai Allah ya gaya mana in an zo ana yaƙi a Alaramma, Allah zai kawo reinforcement na mala'iku, za a kawo ɗauki da agaji na mala'iku. Akwai inda aka kawo agajin mala'iku 3,000, akwai inda aka kawo mala'iku 5,000. Ko za ka tuna gurin, Alaramma?